Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Lahadi 11 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanya ranar Talata mai zuwa a matsayin ranar da za ta sake ganawa da 'yan ƙwadago a kan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar. Kwamitin da gwamnatin ta kafa kan batun ne ya bayyana hakan ta cikin wata wasiƙa da ya aike wa ƙungiyar ta ƙwadago. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Attahiru Jega a matsayin shugaban kwamitin gudanarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto tare da sauran wasu mutane a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a shafinsa na X. Bayo ya ce ana sa ran za a yi bikin ƙaddamar da waɗanda shugaban ya naɗa ne a ranar 30 da 31 ga watan Mayun da muke ciki a birnin tarayya Abuja. A nan kuwa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci a taimakawa, wato masu hali su taimakawa iyalan waɗanda suka mutu a harin masallaci a garin Larabar Abasawa da ke Kano. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a birnin tarayya Abuja a ranar Asabar. Ganduje ya ce taimakawa mutanen zai taimaka matuƙa wajen rage musu raɗaɗin halin da suka tsinci kansu a ciki. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya bayyana cewa tun bayan hawan shi kan karagar mulkin jihar, ya ce sun daƙile matsalar rashin tsaro a jihar da kashi 70 cikin 100 a cikin shekara ɗaya da ya yi a kan karagar mulkin jihar ta Katsina. Radda ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a lokacin da yake ganawa da manema labarai a garin Yola da ke jihar Adamawa. Radda ya ce nasarar ta samu ne da haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan sa-kai gurin tabbatar da daƙile matsalar a faɗin jihar ta Katsina. A nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta mayarwa da ƙasar Amurka dala ɗaya, wato dala 22 wadda aka ƙwato daga hannun wani ɗan ƙasar, wato wani ɗan damfara ta kafar yanar gizo mai suna Hakimu Olanrewaju a jihar Legas. Kakakin hukumar Dele, wato Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a ranar Asabar. Ya ce an miƙa wa ƙasar ta Amurka kuɗin ne a ranar Juma'a, wato a ranar Juma'a. Duka duka a muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. Amdan Etan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.